Rarara ya ce zai rubuta wa jagoran addinin ƙasar Iraq wasiƙa kamar yadda Davido ya rubuta wa Donald Trump wasiƙa. Ku biyo mu domin jin ya aka yi hakan ta faru. Hakan ya samo asali ne daga yanayin yadda Davido ya ga ana ƙoƙarin gudanar da zaɓen da za a yi, musamman a jiharsa ta Ogun. Hakan ne ya sa ya yi magana, ya ce zai kai ƙarar gurin shugaban ƙasar Amerika domin ya sa ido domin tabbatar da cewa zaɓen nan an gudanar da shi ba tare da an yi maguɗi ko kuma zubar da jinin wasu daga cikin mutane ba, domin tabbatar da kowa ba a take right and regulation ɗinsa ba. Wanda hakan ya jawo ɓacin ran mutane da dama, domin suna kallon menene na kamar mawaƙi Davido zai ce zai kai ƙara kuma ya rasa gurin wanda zai kai ƙara sai shugaban ƙasar Amerika, inda shi ma a safiyar yau Rarara ya fito ya ce zai kai ƙara gurin jagoran addinin ƙasar Iraq. Kasancewa kamar yadda kowa ya sani kan Donald Trump baya son musulmi, ballantana kuma addinin musuluncin gabaki ɗaya. To Rarara ya ce shi ma zai kai ƙara domin jagoran addinin ƙasar Iraq ya tabbatar da cewa Donald Trump bai yi wa musulmai komai ba. To wannan abin za mu iya cewa dabarar nan da Rarara ya yi za ta yi aiki ko ƙwaya? Idan ba ku manta ba, a yanzu haka ba a ce an gama yaƙin da ake tsakanin Iraq da kuma ita kanta ƙasar Amurka ba, duk da dai Amerikan ta fake a bayan wata ƙasar ne. Kuma sannan Iraq ta fi cin nasara kaso mafi tsoka a yaƙin da ake gudanarwa. Shi kuma Rarara ganin za a kai ƙara, ya je ya ce zai kai ƙara gurin jagoran addinin musuluncin ƙasar Iraq. Kuna kallon Rarara ya tauna tsakuwa ne domin aya ta ji tsoro kuma ta kama jikinta ko yaya? Mutane da yawa suna ganin cewa Rarara abin da yake baya kyauta, sannan kuma baya ƙauna addinin musulunci da musulman. Sai dai mutane da yawa sun jinjina mai kuma sun ƙara cewa yana ƙauna addinin musulunci, domin kuwa da yana ƙaunar addinin musulunci ba zai yi ƙoƙarin cewa zai haɗa Donald Trump da kuma shugaban ƙasar Iraq ba, ko in ce jagoran addinin musulunci na ƙasar Iraq. Sai dai kuma wasu suna cewa a'a, Rarara ya duba mafitarsa ce, mafitarsa kenan a Hausance, domin tabbatar da cewa Amerika ba ta sako hannu ba, domin maguɗi ana kyautata zan za a yi shi a zaɓen nan na 2027. Amma wannan dai a hangen ko mu ce ra'ayiyyukan wasu ne, kuma za ku iya faɗa mana ra'ayinku a comment section. Arewa Plus, idan har yau ka fara zuwa, ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode.